Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku yi mana adalci, kashi na 16.
Na sha wahala sosai, zafin abin kawai nake ji. Gani nake ko Allah ya raba ni da shi kafin na mutu. To idan ne wani auren sha'awata ba za ta dawo ba, saboda ya kashe ta murus. Yau dai yadda na gaji ban ture shi ba, zuciyata dai tana ta zafi kamar zan mutu. Sai da ya gama don kansa, lokacin gari ya waye, sannan ya koma gefe. A bazata na ji maganarsa yana faɗin Allah wadaran naka ya lalace. Na yi mamakin magana, amma na shanye mamakin. Na sauka daga kan gadon na yi wanka. Kaya kawai na koma na ɗauka a ɗakin na koma falo na kwanta. Yana jin kaina yana ciwo. Da alama ya saba da ƙin yin girki na. Yana yin wanka ya shiga kicin. Sarai na san gas ya ƙare. Yana sana ban faɗa masa ba. Babu jimawa sai gashi ya shigo yana muzure yana faɗin a sayyada. Wai da me kike takama ne? Shin ba kya tunanin zuwa yau matubular sara'ir? Idan mutuwa ta riske ki a wannan bakin halin da kike nuna mijinki, me zaki ce da Allah? Zuwa yanzu maganganunsa sun daina firgita ni, don haka ko kallonsa ban ba. Ya ɗora da faɗin la ba'asa, na gano dalilin. Wato ainihin kuskure ne babba da ban ajiye miki gawayi ba, na barki har yanzu kina girki da gas. Duk ƙoƙarin nan da na biki gani ba sai kin ƙure ni? A ce gas ɗin ya ƙare ki ki sanar da ni? Sai yanzu da nake shirin dafa abin da zan saka bakin salati na tafi neman halal? Sai ya koma ɗakin gado, ya dawo ɗauke da waya sai yana cewa labud da laifina ne. Ya zauna a kujerar nesa da ni, ya yi danne danne a waya ya kara a kunne. Ba jima na ji yana assalamu alaikum, babu barka da safiya. Gabana ya ba da ras. Suka gaisa, ya ce wato baba dama wani lamari ne yake faruwa a nan gidan namu. Tunda sai ya ta dawo daga asibiti sau ɗaya ta girki a gidan nan. Shi ma ina kyautata zaton ta yi ne saboda ta ga kifi a cikin cefanen. To baba a ce shikenan ko ba ni da kuɗi kullum sai na siyo kifi za ta yi girki? Ta daina girki, ta daina gaishe ni. So dubu ne mata magana so dubu ba za ta kalle ni ba. Rayuwar aure za ta yiwu a haka? Duk haƙuri na sai da ta fara kai ni bango. Dan Allah baba idan kun isa da ita a daure a mata magana ko za ta ji. Duk da dai ni na yafe mata ma. Ban ji mai baba yake cewa ba, amma na ji ustaz yana ta bashi haƙuri yana cewa ai ya yafe min, amma dai ai min magana. Ya gama wayar ya kalle ni yana faɗin to bari mu ga kina jin maganar iyayenki ko kuwa rafkanar taki ta saka har iyayen naki ma ba su da wannan tasirin. Ya fita ya banna a ɗakin. Na san wayata a kashe take, kuma na san yanzu baba yana can yana ta kira na, amma na ƙi kunna wayar. Sai ga ustaz ya dawo ya miƙo min wayar. Na karɓa na kara a kunne na sallama, na gaishe shi, ya amsa, sannan ya ɗora da faɗin sai ya da me yake damun ki ne? Na ce baba babu komai. Ya ce to wani sabon wulaƙanci ne kika tsiro da shi haka, wanda zaki dinga mai da mijinki ba a bakin komai ba? Na yi shiru. Ya ce ba magana nake miki ba, ko wani laifin ya miki? Na ce bai mun komai ba. Ya ce to akan me kika canza kika tsiro da wannan wulaƙancin? Na ce a yi haƙuri baba, zan gyara. Ya ce maza ki ba shi haƙuri, kuma kan na sake jin wannan ƙorafin daga mijinki, don kina zubar da ƙimar gidanmu ne. Na ce to a yi haƙuri. Na miƙa masa wayar ina kallon gefe, na ce ka yi haƙuri. Ya ce subhanallah, a sai da anya ko kina tana sai na ɗaga ƙafata za ki shiga aljanna? A haka za ki bani haƙuri, ba za ki durƙusa ba? Ni fa mijinki ne. Gaskiya da gyara a lamarinki. Sai kuma na yi zancen ƙara aure ki ce za ki tada kishi, shiriri ta banza kenan. Yanzu kin ji magana tasa ko kuwa da saura? Na ce na ji. Ya fita daga gidan, sai gashi ya dawo da leda. Shayi ne ya siyo a leda ƙulli biyu, sai biredi kamar yadda ya saba siya. Ya zuba nashi a kofi ya bar min sauran. Na ce ka haɗa ka shanye ni ba zan sha ba. Ya ce a sayyada kenan. Ya gama abin da zai fita kasuwa. Sai lokacin na tashi na zubo ruwan zafin da ke cikin flax. Na haɗa shayi na sha, na share gidan, na fita na siyo maganin ciwon kai, na yi cefane na. Wajen 12 na rana sai gashi ya zo da murhun gawayi, da kuma gawayin ƙulli biyu, da taliya leda ɗaya sai kayan miya. Ya ce ga wannan, ina ga gas ɗin can sai ki mai da shi gefe, saboda halin rayuwa a koma amfani da gawayi kawai. Ban ce komai ba na kunna gawayin. Zan fara gyara kayan miya ya ƙwalla min kira, kamar na yi banza da shi. Sai kuma na tuna umarnin baba zan bi ba nashi ba, don haka na je. Na tare da shi babu kaya yana miƙo min hannu. Na kau da kaina, ban yi magana ba kuma ban ƙarasa ba. Ya ce taho mana a sayyada, kafin gawayin ya kama sai a toshe wani wajen. Na kasa yin ko taku ɗaya ballantana na je. Shi ne ya zo ya ja ni zuwa gadon.
Duk azabar da nake ji haka na daure ban hana shi ba. Fata nake wahala ta kashe ni kawai. Kiran sallar 12:30 ne ya cece ni. Ya fara faɗin subhanallah. Ba kya tuna min kin kunna gawayi? Ya fita yana cewa la haula wala quwwata illa billah. Kin ga yanzu gashi an yi asarar rabin gawayi, wato ainihin ya fara zama toka. Ya fito daga ban ɗaki, ni ma na shiga. Yana fitowa na ɗauki ɗaya ƙullin gawayin zan ƙara, daidai sanda ya fito daga ɗaki. Ya ce lala lala kul a sayyada, wannan ai na gobe ne. Ki fifita ki ɗora a haka. Ai tunda taliya ce tana saurin dahuwa. Na ajiye na gyara kayan miya, na ɗora tukunya. Ya ce to ai sai ki kula wajen tsaye da sanwar. Taliyar za ki dafa 2 bisa 3 ne, bi ma'ana ki raba ta gida uku. Sai ya ajiye kashi ɗaya, gobe da safe idan Allah ya kai mu cikin rayayyu kuma lafiyayyu sai mu dafa mu karya da ita. Ya tafi masallaci, yana dawa ya shiga ɗaki ya kwanta. Ban shiga ɗakin ba sai da na gama dafawa. Kamar yadda na yi zato, bacci ne ya kwashe shi. Kowane rashin samun wadataccen baccin ba zai bar shi ya ƙiba ba. Na aje masa abincin, ban tashe shi ba na yi alaula na tada sallah. Na idar ina zaune a sallaya ya farka. Ya fara ƙorafin me yasa ban tashe shi ba. Ya ce na zo mu ci abincin, na ma ban kalle shi ba. Ya cinye tas. Sannan ya hau tambaya ta gida uku na raba. Ban ba shi amsa ba. Ya fice daga gidan yana cewa Allahu ya diki a sayyada. Dab da magariba na fita bakin titi na siyo tsire da yogurt, na ci na ƙoshi. Da daddare ya dawo na bashi sauran taliyarsa ya cinye tas. Gashi dai daga rana zuwa dare shi kaɗai ya cinye taliya leda ɗaya. Amma saboda son zuciya ya ce wai mu biyu ba za mu ci leda ɗaya ba. Bai gaji ba, da daren ma ana yin sallar isha ja ni zuwa ɗaki yana cewa ɗan karatun ma kin daina kin watsar. Tunda irin wannan karatun kawai kike so, ai sai mu ta yi. Tun daga ranar nake yin girkin safe da rana, wata ran ma na yi nawa daban, wata ran kuma na siyo nama na miya. Idan na yi girkin sai na ci nawa da miyata. Yawan ciwon kai da nake yana damuna, yanzu har na gaji da shan magani. Sai na ji ya yi tsanani sosai nake sha. Na kashe wayata don ba iya midiya ba, duka duniya ma kawai ji nake ta ishe ni. Ga ciwon ƙirji da nake ji kaɗan-kaɗan, duk da ba ni da ulsa. Ni kaina na san ina buƙatar ganin likita. Idan na yi tunanin zuwa asibiti sai in ga me zan je na yi. Ni da so nake na mutu, sai na fasa zuwa. A yanzu tsakanina da Ustaz ya bani umarni ne kawai na aiwatar. Sai na yi kwana 3 cif ban furta masa kalma ɗaya ba. Banda karatun sallah fa bana buɗe baki da nufin yin magana. Abinci ma na rage ci. Ba ni da wani sha'awar cin komai, ina ci ne domin maganin yunwa. Ko da makaho nake zaune dole ya gane ina cikin damuwa mai tsanani. Amma Ustaz kamar bai gane ba. Kawai ba shi da wani buri sai na kwanciya da ni ya biya buƙatarsa. A hankali abubuwa suke fara ta'azzara. Yanzu sai ne kwana 3 ban yi wanka ba. Kayana duk sun yi datti ban wanke ba. Idan na zauna ba ni da aiki sai tunani. Tunanin da yake ƙara min zafin zuciya. Sannan ina yawan zargin kaina. Ko a laula ne sai na ga kamar ban yi daidai ba. Sai na yi sallah na manta na yi na ƙara yi. Ko kuma na dinga ganin kamar na yi. Alhalin ban yi ba. Ciwon kaina kuwa yana ta tsanani. Ga rashin bacci. Haka zan kwanta ne ta tunani na kasa bacci. Ko ya ce na tashi ne sallah ba na yi. Tun yana banza da ni har ya fara damuwa. Ya sha zaune da ni yana tambaya ta menene yake damuna, amma ko kallonsa ba na yi. Saboda ni ma ban san abin da yake damuna ba. A hankali kuma na fara jin jiri. Wani lokacin idan ya kwashe ni sai na tsaya na dafe bango. Saboda duhu nake gani. Idan na dawo normal sannan na ci gaba da abin da nake. A haka nake yin girki, amma wanke-wanke na daina yin shi yadda ya kamata. Daurewa kawai nake. Wani lokacin sai na ji kamar ana ihu a cikin kaina, ko na ji na tsani kowa, mutuwa kawai nake so. Ana fara tunanin me zai hana na kashe kaina. Sai zuciya ta ce min ko zan mutu ba yanzu ba. Na bari sai na haihu. Na bar bayana wanda zai saka a dinga tunawa da ni. Sai na fara tunanin idan na mutu ko Ustaz zai damu, kowa zai aura, ko za ta iya zama da shi? Sai kuma in tuno ko baba zai yafe min? Wani irin kuka mama za ta yi? Kawai sai na fashe da kuka, na yi mai isa ta babu mai rarrashi na. Wata rana kuma sai na dinga tuna rayuwata ta baya, ta gidan Sadam. Lokutan farin ciki nake tunawa, wanda a da na neme su na rasa sai na baƙin ciki. Yanzu suna ta dawowa kaina. Sai na yi murmushi. Idan na tuna wani abin kuma na ƙyalƙyale da dariya. Kuka ko dariya duka ina yi a gaban Ustaz, da haka ya fara tunanin ina da aljanu. Idan ina irin haka kuka ko dariya, ko kuma na zauna na ƙura waje ɗaya ido, ya yi ta min magana na ƙi amsawa.
Sai ya addu'a a cikin ruwa ya zo ya riƙa watsa min, yana tambaya su wane ne ku? Me kuka zo yi jikin matata? Idan yana wani surutun hadariya yake bani, sai dai kawai na murmushi. Wata rana na tashi da ciwon kai mai tsanani, ko motsa kaina ne kamar na kurma ihu. Gajirin da nake ji yana kwasata. Hadafa bango nake idan zan yi tafiya. Daren jiya ban samu bacci ba ko na minti ɗaya. Idona sai zafi yake yi. Ina kwance a tsakar gida Ustaz ya zo kaina ya fara faɗa.
A sayyada, ke a sayyada, wani sabon salon ne kuma kika samu? Yau da me za mu karya? Ki tashi ki ɗora ko na kira mahaifinki na sanar da shi halin da ake ciki. Gaskiya na fara gajiya. ‘Yar nutsuwa da nake samu ma yanzu haƙuri kawai nake. Bi ma'ana ɗanɗanon kullum raguwa yake. Gashi abu yana ƙara buɗewa. A gaskiya ki gyara.
Haka na tashi ina dafa bango na kunna wuta na dafa masa indomi. Na koma na kwanta a falo. Ya karya ya fita kasuwa. Wajen 12 ya dawo kamar yadda ya saba. Ina kwance a tsakar ɗakin ina jin dawowarsa, amma ba ni da ƙarfin da zan ɗago ma balle na kalle shi. Yana taimun faɗan ban ɗora girki ba. Da yunƙura zan tashi na kasa. Ni ina ta kaina, shi kuma ganin zanin da ke jikina ya yaye, ya matso ya fara shafa cinyata. A nan tsakar ɗakin ya raba ni da kayan jikina ya shiga biya wa kansa buƙata. Numfashina yana ta sama da ƙasa ina jin kamar zan mutu. Har sai da na samu ya gama, ya shiga ban ɗaki, sannan na jarumtar tashi tsaye. Na ji kaina ya fara juyawa kamar ana hajijiya da ni. Na tafi lu na zube a ƙasa. Ustaz ya ji ƙarar faɗuwar sayyada, a hanzarce ya ƙarasa wanka ya fito. Ya same ta a wannan yanayi, ya shiga tashinta yana jijjiga ta amma shiru. Shi a tunaninsa aljaninta ne suka tashi, ya ɗauko zani ya lulluɓa mata, sannan ya addu'a a ruwa ya fara yayyafa mata. Ya buɗe murya ya dinga yi mata karatun ruƙiya, shiru kake ji, ko motsa ba ta yi ba. Can da ya ɗauko waya ya kira baba suka gaisa. Ya ce baba wato akwai babban lamari da yake faruwa a nan gidan namu. Baba ya ji gabansa ya faɗi, ya ce subhanallahi, me ya faru?
Ya ce wato ainihin ita sai ya dace ta haɗu da lamarin aljanu. Ina ta yi mata ƙoƙari a kan lamarin. To yau dai ta faɗi. Kuma na yi iyaka yi na daga ilimin da Allah ya bani domin na ga ta tashi, ko kuma su aljanun sun maganta a ji da wacce suka zo, ko kuma a ji wasu iri ne, farare ne ko baƙaƙe. Sannan baba ka san su aljanu kala-kala ne. Kaga akwai ruhanai. Su an ce bayan Allah ne, sannan akwai haba. Haba Malam Ashiru. Yanzu wani hali sayyada take ciki?
Ya kalli sayyada ya ce,
eh to, ga ta nan dai a kwance. Amma na faɗa maka na karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu, Amana Rasulu, sannan baba ya ce ga nan zuwa gidan. Ya ce to sai kun zo.
Da sauri baba ya hau a daidaita sahu, sannan ya kira mama ya sanar da ita. Kusan a tare suka ƙarasa ƙofar gidan. Ustaz ya buɗe. Mama ta shiga ɗakin ta ga sayyada kamar gawa. Ta yaye zanen da ya rufe ta ta ganta tsirara. Nan take ta yi zargin saduwa ya da ita har ta fita hayyacinta. Ta kai hannu ta buɗe ƙafarta don tabbatarwa. Aiko ta samu tabbacin. Ustaz ya saurin barin ɗakin saboda tsananin kunya yana faɗin subhanallah. Ta saka mata kaya suka kwashe ta suka tafi asibiti. Amma banda Ustaz. Cewa ya bara ya neman kullin gidan, idan ya rufe gidan zai biyo bayan su. Saboda ka a tafi tare a ce shi zai biya komai. Amma ya san idan ya jinkiri duka za su biya komai kuma za su yafe masa tunda su ma 'yarsu ce. A Daidaita Sahu Sayyada tana kwance jikin mama, kafafunta a jikin baba. Duk jikinsa ya yi sanyi. Ya fara tunanin tabbas Sayyada tana cikin matsanancin hali. Ta rame, duk ta kare kamar ba ita ba. Ita ko mama kuka kawai take tana faɗin ya kashe ta, ya kashe mini ya. Allah ya saka miki Sayyada. Baba ya ce dan Allah ki saurara haka. Yanzu da kike maganganun nawa kike faɗawa? Ni ko mai a daidaita sawun?
Ta ce Allah nake faɗawa. Duk da na san yana gani. Ƙara nake kai masa ya bi wa ‘yata haƙƙinta.
Baba ya ce ai shikenan. Kya dai bari a je asibitin a ji me ya same ta kafin ki ɗora laifin akan wani.
Mama ta ce au da gaske? Da gaske baka san abin da ya same ta ba? Tsirara fa na tarar da ita. Ya gama biyan buƙatarsa ya kashe ta. Ka san illa zama da hariji. Na faɗa maka ga halin da take ciki, amma ka ce ta je ta mutu shine burinka. To yau gashi ta mutu kowa ya huta.
Ta fashe da kuka sosai. Har aka karasa asibitin kuka take tana surutai. Suna zuwa aka ba Sayyada gado a emergency da kuɗi a account ɗin baba, don haka komai ya zo da sauƙi. Suka biya kuɗin komai aka dukufa a kanta. Baba ya mamaki rashin ƙarasowa Malam Ashiru da wuri, kuma ransa ya ɓaci. Suna nan zaune likitan da ya duba ta ya fito ce ina mijin yarinyar nan? Baba ya ce bai ƙaraso ba, sai dai ni mahaifinta. Mama ta ce likita ya jikin nata? Ta mutu ko?
Likita ya ce a'a, bata mutu ba. Ta farfaɗo daga sumar da ta yi. Ta samu bacci ma, insha Allahu babu damuwa sosai. Ya kalli baba ya ce malam mu je ofis, akwai bayanin da zan yi maka kafin mijin nata ya zo. Mama ma ta tashi ta bisa suka shiga tare. Likita ya fara da faɗin to a gaskiya kun yi sakaci da lafiyar ƴarku sosai. Kuma abin da bincikenmu ya ba mu a yanzu haka ƴarku tana cikin stress ne, wato ciwon damuwa. Wannan ciwon ba iyaka gangar jiki yake ba. Ciwo ne na ƙwaƙwalwa da zuciya. Faɗuwar da ta yanzu alamu ne da nuni na ciwon zuciyarta ta gaji. Ta gaza da ba gangar jikinta gudunmuwar da za ta iya zama lafiya ta rayu kamar kowa. Wannan cutar za ta iya kai ta ga mental breakdown. A yanzu ma haka abin ya fara taɓa ƙwaƙwalwarta. Sai dai za ta iya warkewa idan ta fita daga cikin ƙuncin da ya haddasa mata faruwar haka. Sannan a kula da farin cikinta sosai. Jikin baba ya sanyi. Likita ya ɗora da faɗin yana da kyau a ce an lura da canje-canjen da ta samu kafin faruwar haka. Mutum yana zama mai yawan yin shiru, rashin cin abinci, sannan da tsoro da tsarguwa, rashin yarda da kai ma gaba ɗaya, da kuma mantuwa. Idan yarinyar nan ta tashi, na tabbatar za ta ji haka ta faru da ita. Sai kuma wani babban lamari da muka lura da shi, wannan shi ma zai iya kawo mata wannan faɗuwar. Mun gano an sadu da ita lokaci kaɗan kafin kawo ta asibitin. Idan tana cikin halin rashin lafiya hakan ta faru, musamman ba da sa ranta ba, ko an yi abin da ya cutar da ita, tabbas hakan zai iya tada ciwon ta yi irin wannan faɗuwar. Mama ta ce tabbas haka ta faru, ni ma na ga alama ya sadu da ita, kuma dama hariji ne, ta ce ta gaji tuntuni, tun tana kawo kukanta har ta gaji ta daina. Likita ya ce to wannan shine babban kuskuren da kuka yi. Ta ya za ku ɗauki yarinya ƙarama irin wannan ku haɗa ta da wanda ya fi ƙarfinta? Baba ya ce a yi haƙuri likita, ni da fara ban yarda ba, na yi zaton shaƙiyancinta ne kawai. Likitan ya dinga yi masa nasihar ‘ya'ya amana ne, dan ka aurar da ‘yarka ba shi yake nufin ta fita daga hannunka ba har abada. Ya zama dole ka dinga bibiya kana sanin halin da take ciki da mijinta. Baba ya nadama sosai, jikinsa dai ya sanyi, ya fara jin tausayin Sayyada. Likitan ya ce idan mijin nata ya zo a turo min shi. Sannan sai ta farfaɗo za a sake jin ƙarin bayanin cutarwar da yake mata daga bakinta. Bai kamata ku bar kes ɗin nan ba. Zan iya shige muku gaba ku yi ƙarasa, ku ƙwaci ‘yancin ‘yarku, domin ya raunata mata zuciya da gangar jiki. Baba ya ce anya a yi haka kuwa likita, lamarin nan aure ne ya haɗa, ba fyaɗe ya tare ta yi mata akan hanya ba. A gani na idan aka kai ƙara, amma ban kaɗa sirrin da ke rufe. A bar zancen kawai, Allah ya bata lafiya. Amma dai batun aure babu shi, sai ya sauwaƙe mata kawai, idan ya cuce ta Allah zai saka mata. Likitan ya ce shi kenan, amma duk da haka ka turo min shi idan ya zo. Tunda idan ya rabu da ita, ai wata zai je ya aura. Haka zai ta nakasa yaran mutane. Yana da kyau ya san hukuncin wannan abin da yake aikata da sunan aure, domin fyaɗe ne mummuna. Me ya hana ya bayanin larurarsa kafin aure? Baba da mama suka zauna jiki duk a mace suna jiran farkawarta. Baba ya kalli mama ya ce amma da ke duk kin ga wannan canjin da ta samu shine biki faɗa min ba? Mama haushi ya kume ta, ta galla masa harara ta ce idan na faɗa maka me za ka yi? Tunda har na faɗa maka hariji ne kuma kai ka san me ake nufi da hariji, ai na gama faɗa maka komai. Sannan kai ba makaho ba ne. Kana kallon yarinyar nan ka san bata cikin nutsuwa, amma kai biris saboda baka son ta. Ka ƙi ka yafe mata laifin da ta yi tun a baya. Ai gashi na yanzu ka aika ta inda aka nakasa ta aka kashe mata rayuwa. Baba ya ce wallahi na yafe mata. Na daɗe da yafe wa Sayyada. Kawai dai na duba yadda sunanta yake neman ɓaci ne. Wannan ya zo neman aure a kore shi, wannan ma ya zo. Da haka magana za ta dinga yaɗo har wanda bai san ta aikata ba ma ya sani. Duka duniya a ji. Shi yasa na roƙi Malam Ashiru da ya aure ta saboda na yaba da halayensa. Kuma a gani na duk wanda ya ji abin da ta aikata bai kyamace ta ba, ai ya cancanci ta zauna da shi a duk yadda yake. Wallahi da na san cutarwar ta kai haka da zaman auren su bai kai haka ba.
Yo ai babu kafin faruwar lamari ne ake neman maganinsa, amma idan ya riga ya faru, gaba ake kallo da kyakkyawan fata. Ba wai a cusa kai ga duk inda ake ganin wai shine mafita ko da daɗi ko ba daɗi ba. To, Allah ya sa dai wannan ya zama izina. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.